Da alihi masu addini.
Masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ba tare da tsaitsayawa ba, zan yi ƙoƙarin in maida mu wajen malam domin ya ƙara mana haske. Akar makalla, bismillah, ga hadisin da kuke so ku nuna mana.
To, Malam Mustapha, kafin mu tsaya muna nakalto rashin amana in sahhatta ibir ta Ibn Athir da kuma Alhafiz Ibn Hajar Kuma ni ba ni na faɗi ba, ina nakalto naƙadi da gyaran fuskan da Allama Albani ya yi musu.
Hajar al-Asqalani. Wanda shi Albani shi malamin salafiya ne.
Malamin salafiya ne. Kaga shi kanshi ya kasa haƙuri na rashin amana ta waɗannan malaman.
Abinda Hausa suke cewa- Abinda Hausa suke cewa dara ta ci gida kenan.
Yawwa, Malam Mustapha, dara ta ci gida. Wanda yanzu da wani malami ne ya faɗi da an ce ya zargi su Ibn Hajar, ya zai ce manzon Allah ya kira sunan sahabi ya tsine mishi? Da yanzu mu ne da ta'abirin Malam Mustapha Katsina, da wani ya nemi ya sauke muna Alkur'ani, malam. Yake cewa wa ajabu min zalika kullihi, za a haska muna ibarar shi. Wa ajabu min zalika kullihi tahaffuzul Hafiz adh-Dhahabi bi qawlihi fi tarjamati al-Hakam min tarihihi. وقد وردت أحاديث منكرة في لعنه لا يجوز الاحتجاج بها وليس له في الجملة خصوص من الصحابة بل عمومها. Yake cewa duk abin da ya fi ban mamaki, ba wai ma Alhafiz Ibn Kasir ba, wai Ibn Hajar al-Asqalani ba.
Ibn Hajar al-Asqalani,
Yace la, magana Zahabi ta fi tashi ban mamaki.
Tofa.
Yake cewa duk abin da ya fi ban mamaki daga abin da muka nakalto shine dama da hagun da Alhafiz Zahabi ya rinka yi. Da ya zo tarjama Hakim a cikin tarihin shi, sai yake cewa hadisai munkarai. Haka ya amfani, hadisai ne munana munkarai.
Shi Zahabi ma cewa yi hadisan ma munkarai.
Munkarai ne. Kaga hadisai ne munkarai da suka zo akan la'ana Hakan, ya ce kuma bai halatta a kafa hujja da su ba. Alama Albani, mai ta'alikin ka akai? Yake cewa za a haska mana ibarar shi. Yake cewa ma'a annahu ba'da sabahatin wahida saƙa riwayat sha'bi an Ibn Zubair musahihan isnadahu kama taqaddama. Yace ya manta da can ya ce hadisan munkare ne, ba a kafa hujja da su. Yana wuce feji ɗaya, yana zuwa feji na gaba, sai ya kawo ruwayar Sha'abi cewa manzan Allah ya tsine ma Hakam da abin da yake cikin tsatson Hakam. Kuma wannan Zahabi bayan ya kawo hadisin ya ce kuma isnadin hadisin ya inganta.
Bayan kuma bayan nan a nan ya ce munkare ne.
Ya ce munkarai ne, ba zai yi a kafa hujja da su ba. Yana zuwa shafi na gaba kuma sai ya kawo hadisin, ya ce isnadin ya inganta. Allama Albani ya ce dan Allah, wannan wani irin tanakudi ne da karo da juna. Ya can ka ce muna munkare ne, ba a kafa hujja da su.
To kuma nan ka kawo kuma ka ce ingantattu.
Bayan shafi ɗaya ya riga ya manta, malam, sai ya kawo hadisin manzon Allah ya tsine mai da zuriyar shi, sai ya ce kuma hadisin ya inganta.
To fa.
Wannan wace irin magana ce?
Lalle waɗannan malaman hadisin ya kamata a sa ido a cikin lamarinsu.
Wa malam, za a haska mana sunan littafin Albani Muhammad Nasiruddin, Silsilatul Ahadith Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha wa Fawaidiha, Riyad, Maktabatul Ma'arif lin Nashr wa Tawzi, shekara ta 1415, wanda ya daidai da 1995, juzi'i na 7, shafi na 723 zuwa 724, hadisi mai namba 30,000 da 3,240, afuwan, na ce 3,240. Ta nan za mu ba malamai aiki da kuma ɗalibai cewa waɗannan malaman su Alhafiz Zahabi, su Ibn Hajar al-Asqalani, waɗanda Allama Albani yanzu ya tabbatar muna ba su da amana.
Ibn Athir.
Me yasa ana magana a ilimin hadisi sai a ce ma Ibn Hajar al-Asqalani ya ce, Zahabi ya ce?
Na'am, kuma ga Ibnu Athir ƙara da ƙara.
Ga Ibn Asir.
Wannan a ƙa'ida ta duniyar karatu, lokacin da muka fahimci ba su da amana ta naƙaltowa, yanzu duk wani abu da suka faɗi akwai buƙatar mai mishi alamar tambaya, saboda zai iya yiwa shi ma yana cikin rashin, yana daga cikin menene?
Na'am, yana da
Yana da cikin rashin amanar su na naƙaltowa. Zai iya yiwuwa tunda a nan alkhatam sun san manzon Allah ya faɗi, sun san ya inganta.
Amma kuma suka yi ta kwalo-kwalo.
Aka yi ta kwalo-kwalo, ba zai yi a kafa hujja da shi ba. Ana ƙoƙarin a cuci bayin Allah masu karatu da ba sa bincike cewa hadisin bai inganta ba.
Subhanallah.
Kuma wannan yana cikin musibar al'ummarmu da ya zama masu bincike a cikin al'ummarmu sun karanta, sai mutum ya karanta littafi ƙwaya ɗaya, Maulana, ya cika duniya da ihu da kuwa, babu, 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 amma littafi ɗaya ya karanta.
Kuma sannan bai wuce bakin wannan littafin ba.
La, bai ba bincike ba, Maulana. Wato in sa hatta abir shi kaset ne.
Wala'alla ma mafi yawancin mutanenmu za mu ga, malam, sun yi mai da ƙoƙarin su ga sauraren kasusuwa fiye da yadda za su je su yi zaune su yi bincike.
Yawa, to kaga waɗannan waɗanda ba malamai ba, ni ina maganan malaman yanzu waɗanda ake kira malamai a gurarenmu. Fil a'ammil agalab za ka ga ba sa bincike. Da malami ɗaya ya faɗi kamar aya Alƙur'ani, Maulana, sai a cika duniya da iko, abu kaza ai babu shi, bai inganta ba, wa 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 ila akiril qa'im.
Ajab.
Alhali malamin baya da amana. Malam Mustapha, wannan misalsalai guda biyu cewa na farko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ma Muawiya addu'a ya zama ya ƙoshi.
kada Allah ya kwadda ciki
Na biyu kuma manzon Allah ya kira sunan Hakam tare da cewa Hakam sahabi ne, manzon Allah ya tsine mishi da tsatsan shi.
Tofa.
Kuma malamai sun san wannan hadisin ya inganta. Wannan yana nuna cewa wannan abin da ake ta ihu da kuwa cewa duk sahabbai bayan Allah ne,
kuma radiyallahu anhum ajma'in.
ba haka Bane. Wa illa ya aka yi manzon Allah ya kiri wani ya tsine mishi?
Tofa.
Me yasa? Abu na biyu, masu ihu da kuwa ba a kiran sunan wani mutum a tsine mishi, ya aka yi manzon Allah ya tsine ma Hakan da tsatsan shi? Alhali mutum ne sananne, ayyananne. Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha, alamomin tambaya da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar ma wasu daga cikin manya-manya a gidan Banu Umayya.
Kuma lalle lalle akar makalla, dole mai hankali ya yi bincike me yasa manzon Allah yamma Muawiya addu'a na kada Allah ya kwadda shi, me yasa manzon Allah ya ce Allah ya tsine ma Marwan. Lalle akwai waɗansu laihuhuka da suka aikata.
Kaga Ibnu Asir ma ya faɗi dole wani al'amari ne babba da ya sa, ba ƙaramin al'amari ne zai sa manzon Allah ya tsine mishi da tsatsan shi ba. Menene wannan bahasin shi a muhallin shi, Malam Mustapha, wannan a taƙaice.
Akar makalla, sai tambaya ta da ta gaba shine waɗanne irin hadisai ne Banu Umayya suka ƙirƙira domin su shahe wannan alaman tambayan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aza musu?
To, Malam Mustapha, Muhammadu Mustapha, za mu buga misali, illa kawai masu kallon mu su yi haƙuri, su yi tahammuli da abin da zan faɗi, saboda yanzu za mu shiga babban littafi ne, Maulana. Kasan daga bayan Alƙur'ani sai Bukhari sai Muslim. Waɗannan hadisan ƙirƙirarru ma a kulle asafin akwai su a Bukhari, akwai su a Muslim, kuma za mu zo mu tabbatar cewa ƙirƙirarru ne, ba sa ma buƙatar wani shan wahala. Ko haska muna hadisin, mu bar ma masu kallo su yi hukunci da Muslim ya nakalto yake cewa babu man la'anahu nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam aw sabbahu aw da'a alaihi wa laysa huwa ahlan lidhalika kana lahu zakatan wa ajran wa rahma.
su hukunta da kansu.
Hadisi na 2600 yake cewa an Aisha qalat دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلان فكلماه بشيء لا أدري ما هو فأغضباه فلعنهما وسبهما. فلما خرج قلت يا رسول الله صلى الله يا رسول الله، من أصاب من الخير شيئا ما أصابه هذان. قال وما ذاك؟ قالت Qultu la'antahuma wa sababtahuma.
To fa.
Qala aw alimti ma sharattu alaihi rabbi? Qultu allahumma innama ana basharun fa ayyul muslimina la'antuhu aw sababtuhu faj'alhu lahu zakatan
wa ajara. To fa.
Tun daga babin Musulun ya fara kawo mana kanun labarai cewa babin wanda manzon Allah ya tsine ma ko manzon Allah ya zage shi, kaga manzon Allah yana zagi, wada'a alaihi, da wanda manzon Allah ya ma muguwar addu'a, walaysa huwa ahlan li zalika, amma a haƙiƙani bai cancanta manzon Allah ya mishi wannan ba.
Subhanallah.
Ya ce to duk wanda manzon Allah ya tsine ma bai cancanta ba, ko ya zage shi bai cancanta ba, ko ya mishi muguwar addu'a bai cancanta ba, wannan zai kasance mishi zakka da lada da rahama. Yake cewa daga uwar muminai Aisha. Wannan kaga Banu Umayya akwai buƙatar su laƙana hadisi daga bakin Aisha, wa illa mu ba mu yarda Aisha ta faɗi ba. Yake cewa wasu mutane sun shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam guda biyu, suka yi magana da manzon Allah. Ta ce ban san me suka tattauna da manzon Allah ba, illa kawai abubuwan da suka tattauna da manzon Allah sun fusata manzon Allah. Da suka fusata manzon Allah, sai kawai manzon Allah ya tsine musu, ya zage su. A lokacin da suka fita sai nake cewa ya manzon Allah, wannan kamar ka faɗi wata babban magana fa. Sai manzon Allah yake cewa menene? Ta ce ka tsine musu kuma ka zage su. Sai manzon Allah yake cewa baki sani ba abin da na sharɗanta ma Ubangiji na ba? Na ce Allah, ya Allah, ni mutum ne kamar kowa. Kowane musulmi ya zama cewa na tsine mishi ko na zage shi, ka sa wannan tsinuwar da wannan zagin shi su zama mishi menene? Lada a gobe kiyama da zakka. Wato ka yi amfani da shi gurin gafarta mishi zunubi, ka yi amfani da wannan tsinuwan da wannan zagin gurin ɗaukaka shi a gurinka. Wannan hadisi na farko.
Ai to in muka dibi wannan, gaskiyar lamari bai dace da matsayin manzon Allah ba.
Wallahi maulana.
Ko da dai wanda yake bakin kasuwa yake bai san komai bai zo ya ɗauki littafi, bai kamata ya yi irin wannan ba. Bale manzon Allah da ake turo ma wahayi.
Wannan manzon Allah salafiya kenan, wa illa mu manzon Allah ma ai baya zagi, Malam Mustafa, wannan na salafiya ne maulana. Hadisi na gaba a haska muna shi, an Abi Huraira.
Na'am.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إنما أنا بشر، فأيما رجل من المسلمين سببته أو لعنته أو جلدته فجعلها له زكاة ورحمة.
Na'am.
Musulun ya ta kawo waɗannan hadisan, masha Allahu barakallah. Ya ce daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce haƙi abin sani kawai ni mutum ne kamar kowa. Kowane mutum daga cikin musulmi na zaga ko na tsine mishi, to ka sa wannan tsinuwan da wannan zagin ya zama kafara a gurin shi da rahama.
Na'am.
A haska muna hadisi na gaba. Yake cewa shi ma an Abi Huraira ya kulu sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu. Za a haska muna hadisin. Allahumma innama Muhammadun basharun yaghdabu kama yaghdabu al-basharu.
Na'am.
Za a taimaka a haska muna ibara ɗin. Yake cewa innama Muhammadun basharun yaghdabu kama yaghdabu al-basharu wa inni qad ittakhastu indaka ahadan lan tukhlifanihi fa ayyuma lam tukhlifanihi fa ayyuma mu'minin adhaituhu aw sababtuhu aw jaladtuhu faj'alha lahu kaffaratan wa qurbatan tuqarribuhu biha ilayka yawmal qiyamah.
Na'am.
Cewa Abu Huraira ya ce ya ji manzon Allah yana faɗi, hakika abin sani kawai Muhammad mutum ne kamar kowa.
Na'am.
Yana fushi kamar yadda mutane suke fushi, wato kamar yadda mutum zai yi fushi ba tare da wani dalili ba.
Na'am, kuma ya yi hushi har ya wuce ka'ida.
Ya wuce ka'ida.
shiga haƙƙin al'umma.
Haka manzon Allah yake yin fushi ya wuce ka'ida. Ya ce haƙiƙa ne na riƙe alƙawari a gurin Allah wanda Allah ba zai saba min shi ba, cewa duk kowane mu'mini na cutar ko na zage shi, Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan cutarwa da wannan zagin ya zama kafara da gafara a gurin shi, kuma Allah ya sa ya amfani da wannan zagin da wannan cutarwar Ya samu kusanci a gurin Allah
subhanahu wa ta'ala.
Yanzu dan Allah dan Annabi mu kalli waɗannan hadisan, Malam Mustapha.
Na'am.
Mu ɗauko addu'ar da aka yi ma Muawiya da tsinuwar da hakan yayi, natija shine menene?
Na'am.
Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi ma Muawiya addu'ar da bai kamata ya mishi ba.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
Manzon Allah a haƙiƙa ne a lauhul mahfuz manzon Allah yayi kuskure, bai kamata ya tsine ma Muawiya ba.
Na'am.
Bai kamata ya ma Muawiya addu'a ba.
Idan muka dubi wannan ruwayan kenan.
Wannan hadisin.
Na'am.
Sannan banda bai kamata ya yi mishi ba, wato wannan hadisin yana ce muna, ya ku musulmai, ku sani Muawiya fa bai kamata manzon Allah ya mishi addu'a.
Manzo Allah ya shiga haƙƙi ne.
Ya shiga haƙƙin shi. Wannan na farko. Illa kawai aka ce amma haƙƙin shi da ya shiga a lauhul mahfuzu ne, amma a zahiri ya kamata ya mishi, amma a lauhul mahfuzu a gurin Allah la bai cancanci addu'a. Manzon Allah bai san lauhul mahfuzu ba, Maulana. Su Imamu Muslim da su Nawawi wa su Ibn Kasir su suka san abin da yake cikin lauhul mahfuzu, Maulana.
Ajaban.
Suka ce a lauhul mahfuzu waqi'an Muawiya bai cancanta manzon Allah ya mai haka ba, amma da ya zama manzon Allah yana mu'amala da zahirin shari'a ne, zahiri kuma Muawiya ya kamata ya mai wannan addu'a, sai manzon Allah ya mishi. Wannan matsala ta farko, cewa yanzu manzon Allah ya yi ma wani addu'a wanda a lauhul mahfuzu bai kamata ya mishi ba.
Bai kamata a mishi addu'an ba.
Wannan na farko.
Na'am.
Na biyu, wannan alamar tambayar yanzu an goge ta, saboda wannan hadisin ya mai da alamar tambayar gafara.
Na'am, tunda manzo Allah ya ce wai a gafarta mai kuma a kusantar da shi.
Ya an gafarta mai kuma wannan zai zama ya samu kusanci ga Allah. Da ta'abirin wani malamin mu ya ce wannan yake nuna ma Muawiyan baya da falala da daraja. Wa illa da yana da ita, me yasa sai za su laɓe?
Na'am.
Wato shi ba zai samu kusanci a gurin Allah ba sai manzon Allah ya mishi mugu addu'a, Maulana.
Sai manzo Allah ya mishi mugunya addu'a.
Wa illa da yana da kusanci a gurin Allah ba sa bukatan wannan tawilin.
Bai da akidi, bai da buƙatan wannan. Na'am.
Bai da wani aikin da zai samu kusanci a gurin Allah sai yawa manzon Allah ba daidai ba, manzon Allah ya mishi addu'a, sannan Allah ya kai shi ya samu kusanci a gurin Allah. Wannan wani irin hankali ne? Wannan da akan abin da ya shafi addu'a. Idan ka ɗauko hakan shi ma ka ɗora shi, manzon Allah ya tsine mishi, bai cancanta ya tsine mishi ba.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan tsinuwar gafara ce da rahama, kuma za ta sa ya samu kusanci a gurin.
In muka haɗa ta da wancan hadisin da kuka karanta, ita ma tsinuwar shi ta zama gafara da rahama.
Ta zama gafara da rahama, ya samu ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. To.
Wannan kuma duk mai hankali in ya kalli wannan hadisan guda biyu ya san wannan hadisan da muka karanta da suka zo a Muslim da Bukhari suna da alaka da Banu Umayya. Wa illa akwai wasu mutane da manzon Allah ya tsine ma koyi musu addu'a in ba Banu Umayya ba. Banu Abbas dai ba za su kirkira waɗannan hadisan ba, saboda su faɗa suke yi da Banu Umayya.
Ma ba su yi. Su abin nan suke, akwai azazza tsakanin su.
Ban sani ba su wane ne za su kirkira waɗannan hadisan.
Na'am.
Dole sai Banu Umayya, malam. Wannan a dunkule misali, Malam Mustapha, na hadisan da suka kirkira.
Na'am.
Nan gaba za mu zo da bahasoshi insha Allah subhanahu wa ta'ala a kan shi.
Na'am. To malam, lalle wannan tambayan ta hito ƙarara. Sai tambaya ta ta gaba shine ko zai yi malam ku ambata mana waɗansu daga cikin malumman Wahabiyawa waɗanda suka yi ƙoƙarin ɗabbaƙa irin wannan hadisai a aikace domin su shahi tamban da manzo Allah ya aza masu Banu Umayya.
To Malam Mustapha, wannan tambaya ce ta asasi, musamman ma wani zai ce ai Judi kai ne ka gwama hadisan guda biyu, amma ai mu malaman salafiya ba hakan muke faɗi ba.
Na'am.
Ce la mushkila.
Na'am. To
Kafin mu tafi nan za a haska mana masdarin littafin da muka ɗauko hadisi ɗin, Sahihu Muslim a Daru Ihya Turas al-Arabi, Beirut, ta hakikin Muhammad Fu'ad Abdulbaki, juzu'i na 4, shafi na 200, 2007 zuwa 2008, waɗannan hadisan da muka
na'am. Wanda kuka karanta kenan.
Eh, wannan hadisan akwai su guda masu yawa da ya kawo, na tsammanin za su kai guda 10.
Na'am.
Buhari shi ma ya tattara nasu. Ka ce manzon Allah subhanahu wa ta'ala alqur'ani bai ce ma yantiqu anil hawa ba in huwa illa wahayin yuha. Sun manta da manzon Allah an zo an tambaye shi, an ce in ka shiga fushi kana faɗin abin da bai dace ba, manzon Allah yake cewa duk abin da na faɗi a cikin fushi ko yarda ku rubuta, ba abin da yake fitowa a cikin baki na illa haqqun.
Na'am.
Na'am.
Dukkan su Buhari da Muslim sun manta da waɗannan ayoyin Alkur'ani.
To kuma gashi wannan ayan da kuka karanta, sai muka ga ta ci karo da waɗancan hadisan da
Maulana, ta ci karo. Wannan yake ƙara nuna ma ƙirƙirar su akai, wa illa manzon Allah baya saba ma ayi Alkur'ani. Mu tafi, bari mu zo Ibn Hajar al, bari mu tafi Ibn Kasir, Maulana, da yake yana cikin mutanen da sun fi kowa wannan mughalada din, wannan kwaskwarima din da gyaran fuska.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ibn Kasir yana cikin manyan, yana cikin daraja ta farko. Bari ka ji gyaran fuskan da ya yi da ba na tsammanin akwai wani yaro, tare da dukan girmama Ibn Kasir, ban tsammanin akwai wani yaro ko da ɗan yaro, ba ma mu karkaka yi ɗan sakandare, yaro mai hankali, ko da shekarar shi ya mallaki hankalin shi da zai faɗi irin wannan magana.
Na'am. Na'am. Na'am, wanda da yake ya mallaki kai, ya mallaki hankali. Na'am.
Me yake cewa? Ku haska muna ibarar shi. Bayan ya kawo hadisi ɗin kuma ya san ya inganta, sai yake cewa waƙadin tafa'a Muawiya bi hadhihi da'awa fi dunyahu wa ukhrahu.
Na'am.
Amma fi dunyahu fa innahu lamma sara ila sham amiran kana ya'kulu fil yawmi sab'a marrat.
To fa.
Yuja'u bi qas'atin fiha lahamun kathirun wa basalun fa ya'kulu minha. Wa ya'kulu fil yawmi sab'a akalat bi lahamin wa min al halwa wal fakiha shay'an kathira. Wa yaqulu wallahi ma ashba'a wa inna ma a'ya.
Na'am.
Wa hadhihi ni'matun yarghabu fiha kullu al muluk.
To fa.
Ibn Kasir bayan ya kawo hadisin cewa manzon Allah ya yi ma Muawiya addu'a kada Allah ya sa ya koshi, sai yake cewa wannan addu'ar da manzon Allah ya yi ma Muawiya, Muawiya ya amfana da ita duniya da lahira.
Ya addu'a. Na'am.
A duniya wannan ni'ima ce manzon Allah ya samar ma Muawiya, a lahira ma ɗaukaka ce. Ta yaya? Ya ce amma a duniya, a lokacin da ya zama shugaba a Sham, ya kasance a yini so bakwai yake cin abinci. Maulana, so bakwai yake cin abinci.
Abu akram kallah, abin ya zama hauka.
Wallahi Maulana, ya ce so bakwai, bari ka ji yadda yake ci. Ya ce cewa yuja'u bi qasa'atin.
Na'am.
Za a zo da wani kwano, sun ce yana da da'ira haka, kwano ne zahiri ga yadda malaman lugha suka bayanin shi, wani kwano ne dai da yana ɗaukar abinci mai yawa.
Na'am. Kaman daro hakan ga.
Yawa, to ko da mu ce sun ce dai wani kwano ne da yake ɗaukar abinci da dama. Ya ce a cikin abinci ɗin akwai lahamun kathirun.
Na'am.
Kaga wani nuna kwanon menene babba ne, wala Allah zai iya kai daron da kuke faɗi, Allahu alam.
Yana da girma. Na'am.
Yake cewa yana ɗaukar nama mai yawa, kuma a ciki akwai albasa.
To fa.
Ya ce da shi Mu'awiya yake cin abinci. Wa yake faɗi? Ibn Kasir.
Ibn Kasir, na'am.
Ya ce a yini yana cin abinci ire-iren wannan so nawa? So bakwai.
So bakwai.
Wannan abin da ya shafi nama da albasa, ya ce amma abin da ya shafi alewa da kayan zaƙi da tanɗe-tanɗe, Maulana, da kayan marmari, wannan yana cin guda masu yawa, Maulana. Shay'an me ya ce? Kathiran, masu yawa yake ci.
Kafiran. Na'am.
Waya ƙulu, bayan ya gama canye waɗannan abubuwa, ya ce na rantsi da Allah ban ƙoshi ba.
Ajab.
Kawai dai na gaji ne na bari, amma ban ƙoshi ba. Ibn Kasir ya ce wa hadhihi ni'matun. Wannan rashin ƙoshin da yake yi da cin abinci wannan daro so bakwai, Maulana, a yini, ya ce ni'ima ce, Maulana.
Haba.
Ba wani sarki a duniyan nan da baya fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi irin wannan ni'ima.
Allah.
Dan Allah dan Annabi, akwai wani mai girmama hankalin shi da zai ce mutum ya ci abinci so bakwai a yini?
Sau bakwai.
Wannan abin da ya shafi kawai abinci da nama so bakwai, kuma a ƙaton kwano, sannan ya sha alewa, kayan tanɗe-tanɗe, da ya sha 'ya'yan marmari masu wayawa, ya ƙare, ya ce wallahi ban ƙoshi ba, na gaji ne na bari.
Na'am. Na'am.
Dan Allah malam, wa zai ce wannan ni'ima ce?
To afuwan malam, kun san mutanenmu suna cewa wai in mutum yana da lahiya ne yake ci abinci, ko lahiya ce ta Mu'awiya yawa shi yasa.
Malam, wai akwai wani sarki yanzu da a ce Ibn Kasir yana raye, ina da yaƙinin aka ce Allah ya jarabe shi da wannan zai ce a'a.
Na'am, saboda ba lokacin abin nan mu'amala da mutane, ba lokacin hutu, zai zamto duk lokacin na cin abinci ne.
Malam, kar ka tafi can, la aƙalla muna da Ramadana.
Na'am.
Ya zai yi azumin Ramadana?
Wannan ita ce nukta asasiya.
Kaga daga nan zaka gano ina aka samu a jinkirta sahur, Maulana, a gaggauta buɗe baki.
Na'am.
Dole wasu ne da ba sa iya tahammulin yunwa, ba sa iya jure ma yunwa, akwai buƙatar su yi ta a sahur, su yi ta cin abinci a lokacin buɗe baki.
Bas har sahiyata.
A lokacin buɗe baki kuma a yi sauri a yi kiran sallah, maulana.
Na'am, saboda shakai ga kwano.
Saboda maulana ya ci daro guda bakwai, ya ci bai koshi ba. Ina ga yayi azumi, malam. Wa amma fil akhirah, lahira fa za a haska mana ibarar shi. Yace wa amma fil akhirah faqad atba'a Muslim hadha al haditha bil hadith alladhi rawahu al Bukhari wa ghayruhuma min ghairi wajhin an jama'atin min as-sahaba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: اللهم إنما أنا بشر، فأيما عبد سببته أو جلدته أو دعوت عليه وليس لذلك أهلا فاجعل ذلك كفارة وقربة تقرب به بها عندك يوم القيامة. فركب مسلم من الحديث الأول وهذا الحديث فضيلة لمعاوية ولم يريد له غير ذلك. Ya ce wannan a duniya ya samu wani mukami da sarakunan duniya suke nema ba wanda ya samu. Amma a lahira, ya ce haƙiƙa Muslim da ya kawo wannan hadisin, ya kawo hadisin da Bukhari ya naƙalta da wasunsu ma ta fuskoki da dama daga sahabbai, wasu gungu na sahabbai, cewa manzon Allah ya ce ni mutum ne kamar kowa. Kowane musulmi ya zama na zage shi ko na yi mishi addu'a ba akan haƙƙi ba, bai cancanta in yi mishi addu'a ba na yi mishi, Allah ka sa wannan addu'a ta zama kafara gare shi, ka yi amfani da wannan tsinuwar da wannan addu'ar da na yi mishi, ka ba shi matsayi a gurinka. Ibn Kasir yake cewa sai Musulun ya haɗa hadisin la ashba Allahu baɗanahu da wannan hadisin, sai ya fitan ma da Mu'awiya falala. Kuma bai kawo mishi wata falala ba in ba wannan ba. Ina ya faɗi? Za a haska mana sunan littafin Albidaya wan Nihaya. Marubucin littafin Ismail Ibn Umar ibn al-Kathir al-Qurashi Abul Fida, wafatin su shekara ta 774, bugun Maktabatul Ma'arif Beirut, juz'i na 7, shafi na 119 zuwa na 120. Wala Allah wasu za su ga yau na ɗanyi zafi. Insafi ya kamata kafin mu kalli Ibn Kasir da darajar shi, mu kalli Musulun da Bukhari da darajar shi, mu kalli darajar Muawiya, ya kamata mu kalli darajar Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu dan Allah, ko limamin unguwa aka ce shi ya zama mutum kamar duk sauran mutanen unguwa, shi baya da haƙuri, duk wanda ya mishi wani abu kawai zai ce Allah tsine mishi, ko ya zage shi, ko ya dake shi, ko ya la'ance shi. Dan Allah dan Annabi, mutanen unguwa za su girmama wannan mutumin?
Gaskiya ba zai yi ba.
Me yasa sai manzon Allah? Ya kamata in muna so mu kare Muawiya, mu kare Muawiya, amma ba buƙatar mu ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
amma dai
Ibn Kasir yana so ya kare Muawiya, ba buƙatar ya sauke mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya maida manzon Allah normal mutumi wanda bai san ya kamata ba. Mujarradin kayi ma manzon Allah laifi, ka bashi haushi, kawai sai ya tsine ma mutum wai ko ya zage shi. Yanzu dan Allah, ko a gurin mu mutumin kirki yana zagi ne, Malam Mustapha?
Gaskiya mutumin kirki baya zagi.
Amma a nan Buhari a Musulun sun ce manzon Allah yana zagi. Ya kamata gayu masu zage kar ku ƙara yi musu wa'azi, ku bar su su yi ta kiran ajar ɗinsu, su kira duk wanda suka ga dama su zage shi. Suna suke yi, malam. Da manzon suna suke yi mana tun da manzon Allah yana zagi, maulana. Duk wanda ya ba su haushi su zage shi ko su tsine mishi. Wannan dan Allah dan Annabi, ko mutumin da bai taba zuwa makaranta ba ya san Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah da muka sani muka yi imani da shi, ba inda za a iya yi haka.
Haka ma suke cewa haƙuri arzikin manzon Allah.
Kaga manzon
To in ko haƙuri arzikin manzon Allah ne, ya za a yi yayi hushi kuma har da zagi?
Malam Mustapha, da ya zama alhamdulillah kai hafizi ne, wannan ayar da ake cewa law kunta fazzan galiza, a ƙarshe ba cewa aka yi musu
lam faddu min hawlika fa'fu anhum wasfa.
Yawa, kaga Allah ya ce kai musu afuwa a cikon aya din.
Fa iza azamta fatawakkal Allah fa'fu anhum wasfa.
Yawa, kaga ka yi musu afuwa. A wata aya aka ce menene? Ya nema musu gafara. Wa shawurhum Amma kuma sai manzon Allah maimakon ya yi musu afuwa, ya yi musu abin nan, sai ya koma bai da aiki, da abin da suka yi mai sai ya zage su, ya tsine musu, maulana.
fil amr.
Shi kan shi manzon Allah, a wannan manzon Allah da salafiya suka kirkira muna, wa illa mu ba manzon Allah mu ba ne. Shi yasa tun farkon darasin nan na faɗi manzon Allah mu daban, Manzon Allah salafiya daban.
Na'am, saboda su irin yadda suke kawo maganganu dangance da manzan Allah irin waɗannan.
Ai bayan da za a yi Wani manzon Allah ne suka ƙirƙira a kwakwalwarsu, ba dai manzon Allah na hakika ne ba.
Ajab.
Saboda manzon Allah, wannan manzon Allah ya saba ba ayi alqur'ani. Alqur'ani ya umurce shi, ya ce ya musu afuwa, ya yi musu addu'a. Ya yafe musu.
Kuma bayan haka nan yayi shawara da su.
Kuma yanzu gashi ya zo yana tsine musu, ba su yi mishi komai ba. A waƙi a lauhul mahfuz bai kamata ya tsine musu ba. Wannan wani irin manzo ne wannan? Kana gani ka san wani sabon manzon Allah ne. Shi yasa zaka ga basalafe yana cikin sauƙi ya ce ba ai manzon Allah mutum ne kamar kowa. Wala Allah wani mana ya ce ma wannan envelope ɗin da ake sa wasiƙa, manzon Allah da abin da yake cikin wasiƙa da saƙon shi kamar envelope ne da wannan wasiƙa. Yasa zaka ga a cikin sauƙi, saboda sun daskara kansu. Kana magana isnadin shi ya inganta, sun ma za ko isnadin shi ya inganta. Shi yasa muka faɗi, mu ba isnadi ne ma'aunin mu ba. Da sharaɗi isnadin ya zama bai saba ma alƙur'ani ba, wa illa kowa ya faɗi hadisin. A kowane littafi ya zo, matuƙar ya saba ma alƙur'ani za mu yi wurgi da shi. Wannan hadisin ya saba ma alƙur'ani.
Na'am. Tunda ayan cewa wanda kuka karanta mana shi, abin da Allah yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim.
Azim ba wai kawai yana da khuluqin azim ba ne, shi saman su yake.
Kuma wa ma Na'am, ala ne.
Kaga ala ne, birbishin su yake, yayi musu fintin kau. Kyakkyawan ɗabi'u, ƙurar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hanyar da ya bi ƙura ta tashi ba su gani ba. Ba wai kawai yana da kyawun ɗabi'u ba ne, lala, ya gaban su yake.
Na'am. To kuma mai kyaukyawan ɗabi'un shine zai zo ya yi ashar.
Shi ne ya zo yana zagi ba wani dalili, ya ma tsine ma wasu, bai ma san ya tsine musu ba sai da uwar mumini ya Aisha ta bashi labari.
Har Aisha tana tuna mai, na'am.
O, ya tsine musu.
Kuma a gidanka suka zo suka iske ka.
Wallahi maulana, haga bai ma karrama baki ba, Malam Mustapha.
Na'am. Kenan waɗannan malumman dai, ina jin kamar yadda muka nema, daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin ɗabbaƙa wannan sunna akwai Muslim, wanda yake shi.
Sosai mana, Muslim shine jagaba malam, shi ya buɗe musu Ibn Kasir malam. Insafi in za mu faɗi gaskiya, Muslim shi ya buɗe musu. Shi yasa shi kanshi Muslim hadisin ɗin la ashba Allahu batanahu ƙarƙashin waɗannan hadisan ya kawo shi.
Masha Allah.
Ƙarƙashi ya kawo.
Masha Allah. Ban san ba malam ko to da yake ana nuna Insha Allah.
Muna da misalsalai, sai dai mun canje ma masu kallo.
To masu kallon mu masu daraja, muna dai bada haƙuri da yake lokacin yayi halin shi, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu insha Allahu.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Gaishe ka.